Malaman addini a wuraren tafsiransu suna ƙara hassala da yadda gwamnatin tarayya ta yi halin ko in kula da hararen da aka kai a jihohin Kebbi, Zamfara har da ma Bauchi.
Ana kashe mutane a jihar ka, wai kai ka fita ka koma Abuja, uwar ka ka tafi Abuja.
Yadda wasu 'yan ta'adda suka samu wani suka ɗaure hannayensa da kafafunsa, suka nemi zabga zabgan bulali masu kamar itace a cikin Ramadan, suna taftar bawan Allah nan yana kuka yana cewa don Allah.
Ina sojojin suke? Ina 'yan sandan suke? Ina DSS ɗin suke? Ina SSC suke? Ina ministan tsaro? Billahi lazi gwara a rufe tafsirin duk gaba ɗayan mu mutu.
Ba za mu taɓa gajiya da yin maganganu akan irin kisan kare dangi da ake wa al'umma arewacin Najeriya ba. Yanzu a cikin watan azumin nan ta da yara da aka kwashe, aka kidnapping nasu, aka yi daji da su.
Ina Ali Gusau fa a jihar Zamfara. Ina ministan tsaro?
Can kuma da muka leƙa jihar Katsina, muka hango tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, wato Alhaji Sadiq Yar Aduwa, inda yake gaya ma 'yan takara cewa su faya hankali domin hangen dala ba shiga birni ba ne.
Ba wai kawai ka zo wajen ka samu wani abu ko don ka riƙe wani mukami har kana cewa wai wannan mukamin shi zai sa ka kawo security a ƙasa. Kuma in wahala ne da aka da kai aka ba mu wahala. Mun san lokacin da kai ritaya baka da kokobo.
Dukka wannan na nan ƙunshi a cikin shafukanmu na sada zumunta. Biyo mu a shafukanmu irin su YouTube, Facebook, TikTok da kuma Instagram. 'Yar jarida, rediyo kan TV, 'yar data.